Da sauraron tashar Muhasa a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Sannan ku da jimirin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shiri na musamman. Inda a yau za mu tattauna tare da masani ko mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, siyasa da kuma harkokin mulki, wato Abdullahi Sidi Ali. Abdullahi Sidi Ali, barka da zuwa tashar Muhasa TV da rediyo.
To, barka ka dai, ina wa masu kallon mu a wannan lokaci assalamu alaikum, kuma fatan duk kowa na cikin ƙoshin lafiya.
To madalla, Abdullahi Sidi Ali.
Na'am.
Yau aikin ya biyo ta kan irin ku 'yan gwagwarmaya.
To.
'Yan Najeriya lokuta da dama ana magana akan an yi bajet, shugabanni sun yi kasafi na kuɗi da za a kashe a shekara. Sai ka ji an ware miliyoyin kuɗi, an ce an ware wa harkar lafiya. An ware tiriliyan, an ware wa harkar aikace-aikace. An ware kaso kaza na gudanar da gwamnati. To amma a ƙarshen shekara, sau da dama 'yan ƙasa ba su da wata hanya da za su iya bi domin su iya gano shin wannan kuɗi da aka ware an yi musu amfanin da aka ce za a yi ko ma ba a yi ba. Sannan waɗanda suke iya gane an yi ko ba a yi ba, sai kaga sun fito suna magana, a ƙarshe sai kaga an nuna fushi na gwamnati a kansu. Wanda kamar misalin da zan iya bayarwa, a ranar 1 ga watan Agustan shekarar nan ta 2024 an yi zanga-zanga ta tsadar rayuwa da mummunar gwamnati a Najeriya, wanda a ƙarshe waɗansu daga jihar Kano, wasu kuma daga jihar Kaduna suka faɗa komar 'yan sanda, inda aka yi ta musayan yawu kan cewa ai masu zanga-zanga ne, wasu ce a'a, wai masu ɓarnar kayan gwamnati ne. To kaga kenan a kusan za a iya cewa al'umma ba su san hanyar da ya kamata su bi domin su bibiyi abubuwan da gwamnati ta ce za ta yi, shin ana yi musu ko kuma ba a yi musu? Idan ba a yi musu, waɗanne hanyoyi ya kamata su bi domin neman haƙƙinsu? Mu faro da hanyar da ya kamata 'yan ƙasa su bi domin bibiyar ayyukan da gwamnati ta ce za ta yi, shin ana yi ko ba a yi?
To da farko dai bari in ƙara cewa assalamu alaikum masu sauraron mu ko masu kallon mu a wannan lokaci. Bahaushe ya ce duk abin da ya samu gafiya wato ko laifin jelarta ne. Wato ku talakawan Najeriya, ko kuma in ce mabiya, ko kuma 'yan ƙasa, cikakkun 'yan ƙasa na ƙasar Najeriya, da za su san yadda kundin tsarin mulki ya musu alfarma ta wurin gano al'amurorin da suke da shi, kamar yadda ka faɗa, da a ce da tuni an wuce irin wannan abin da ba tsammani. Dan a shekara ta 2011 akwai doka wacce aka sa ta wajibi ce, take cewa Freedom of Information Act, wacce kowane ɗan Najeriya na da damar da zai iya tashi ya tafi kowane irin wuri wanda aka ce ofishi ne na gwamnati, wala na tarayya, wala na jiha, wala na local government, ya ce yana da buƙatar me ake gudanarwa a cikin wannan ofishi. Doka ce ta ƙirƙire ta fa. Doka ce ta ƙirƙire ta a matsayin kan Najeriya, ba fa wai cewa aka yi a yin ta aka yi kaza. Doka ce ta ƙirƙire ta domin me? Domin babu wanda ya sai ɗora kansa akan mulki a yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya gada. Zaɓe ake yi, za ka je ka membership card, ka je ka election card, ka je ka yi duk abin da za ka yi, da ƙarshe dai ka zaɓi wanda za ka zaɓa a ɗora shi, don babu wanda yake ɗora kansa akan mulki. Wannan rashin ɗora kanka da baka yi akan mulki ba shine abin da ya bada damar ga shi wanda ya ɗora ka ɗin akan ya tafi ya je ya nemi bayanan da yake da buƙata na me aka gudanar, me yake faruwa, me yake tafiya. Amma babu abin da zai baka mamaki, kuma babu abin da zai baka tausayi, kuma babu abin da zai sa wani abu ma ya baka, ya zan ce baka nishaɗi ma haka ya dariya, ta yadda za ga talakawa ma babu abin da ya dame su da wayar ma abubuwan da suke tafiya a gwamnati ko wani kaza ko kaza, babu abin da ya dame su. Dan bana mantawa in budget ɗin da aka yi na ƙarshen nan, wanda aka samu Kasafin kuɗi da aka yi na ƙarshe, wanda aka samu wani sanata daga Bauchi, wani ana ce mai Sanata Abdul Ningi, wanda ya fasa wata taya na wasu kuɗaɗe da ake zargi wajen tiriliyan 3.6 ne ko da ɗigo tara, wanda aka karkatar da su daga cikin majalisa.
Kasafin kuɗi.
Lokacin da abin ya faru, 'yan Najeriya mai da abin suke abin nishaɗi, abin dariya, ba mu abin da ya dame su.
Aka siyasantar da abin ma.
Aka siyasantar da abin, aka je aka dakatar da shi. Bayan an dakatar da shi kuma, ita shi zauren majalisar da wakilai, ake cewa sanatoci.
Eh, wato majalisar dattawa.
Zauren majalisar dattawa ta dakatar da shi, kuma shugaban majalisar dattawa, wato ko Sanata Godswill Akpabio, ya fito kuma ya faɗa ya ce shi Sanata Abdul Ningi ɗan uwansu ne, tare suke tafiya, kaza kaza kaza.
Godswill Akpabio.
Sun janye mai wannan, za su janye mai wannan dakatarwa, za su yi wasu abubuwa ta kaza kaza. Aka zo aka kuma har yau ban ji wanda ya tashi ya ce ga kaza ba ko ga abin da ke faruwa, kuma wata ƙungiya da take za a ce tana fighting for human right, ko kuma a ce tana yaƙi akan al'amuran al'umma, tana koki akan kaza, babu wata guda ɗaya wacce zaka ji a ce gashi nan akan wannan case ɗin ta bibiya. Dan domin me? In ka samu information ɗin, ko kuma a ce misali Ka samu bayanan, ai abin da ake da buƙata shine akwai hukuma da aka ware ma, akwai hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa irin su ICPC, EFCC, akwai su NFIU, wanda zaka iya zuwa bayan ka samu wannan a matsayin kan ɗan Najeriya ka je ka shigar da ƙara akan cewar Kaza da kaza da kaza da kaza da ya faru, kana zargin kaza da kaza da akan kaza akan kaza.
Samu bayanan.
Haƙƙinka ne fa na ɗan ƙasa, kamar yadda na fara faɗa ma daga farko.
Wato ba ma sai ka zama ɗan majalisa ko ka zama sanata ba.
ba Wani wanda ya sa ma dole sai ka zama ɗan majalisa ko ka zama kaza. Shi sa ake yin abin da ake cewa a constitutional review. A constitutional review ba wai sai ka je lokaci bayan lokaci ba sai Gyaran fuska, ba sai ɗan majalisar tarayya ba.
Lokaci ba lokaci sai a yi wa kundin tsarin mulki gyaran fuska.
Akwai abin da ake cewa public gathering, ana yin public hearing. Za a ɗauko a kai shi jiha jiha domin wanda ba su iya zuwa birnin tarayya ba, tunda kuna kun tura wakilan ku can. Wasu daga cikin wakilan za su sauko, za su zo wayannan garuruwan, ku kuma 'yan garin za ku tafi da abin da kuke so a rubuce. A local government kuke son a ƙara muku, a rage, a canza suna, a wannan haka za ku je ku ɗauko ku rubuta ku je ku kai. To amma shi ma still duk bukatun da kake buƙata, ba wai sai an zaɓi ɗan majalisa ne zai kai ma ba, sai a karan kanka kai na kai da ka ansa cewa kai ɗan ƙasa ne, kai ɗan Najeriya ne cikakke, wanda ƙasa ta baka duk wani is entitled to you, ma damar ka ci, ba wai option ba ne, ba wai zaɓi ba, wai cankulatu kulatu ba ne a damar ka ce, ba zaɓi aka baka ba, dolen ka ne, Wajibin ka ne ka je ka wani a matsayin ɗan ƙasa.
Bukatun ku dai waɗanda kuke da buƙata na gaske. Wato ba wai zaɓi aka baka ba, dama ce taka.
Duk abin da kuma ga fitowa ba wannan daga kai ne.
Masu sauraro da masu kallon mu a duk inda kuke, kun ji abin da shi mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum Abdullahi Sidi Ali yake cewa dangane da bibiyar abubuwan da ke wakana a gwamnatance, har ma yake cewa ai haƙƙi ne na ɗan ƙasa ka bibiyi kuma ka tambayi yaya aka yi da kasafin kuɗi da aka ware aka kai ma'aikata kaza. Bari mu ɗora. A Najeriya akwai wanda ya taɓa yin haka a tarihi?
An sami irin su kamar misali ko wannan lauyan ɗan ina ji Lagos ne,
Femi Falana.
Bayan shi an samu su, in zaka tuna lokacin Janar Ibrahim Badamasi Babangida, akwai wani SAN da ake ce mai Gani Fawehinmi ne ko Fahimi, wanda shi ma ya mutu ne a sakamakon ciwon kidney saboda ɗore shi da ake yawan yi akan shiga har amuran gwamnati yake tun zamanin mulkin soja.
Gani Fawehinmi,
Akwai lokacin da matan marigayi, akwai afwan, ita ce marigayiya, matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ta yi wani abu da ake cewa BFF, Better Association for Human Rural Development, da ina tunani wannan program ɗin sai aka ƙirƙire shi, aka fitar da shi domin kyautata rayuwar mata da suke ƙauyuka.
Domin dai kyautata rayuwar mutanen da suke ƙauyuka, mata da suke ƙauyuka.
Bayan NAWOA movement da ta yi, akwai wannan movement da ta kawo shi, Better Association for Human Rural Development Program, P P B P, sorry, WP, na manta dai a wannan ɗin, amma dai we can sort it out.
Acronym ɗin, eh.
Na manta. To akan wannan abun ya yi rubutu wanda ya challenge gwamnatin tarayya akan cewar babu haƙƙi kuma babu muradi da za a zo a ce akwai wani inda aka ɗauko wannan tsari inda ke cikin kundin tsarin mulkin Najeriya a lokacin zamanin mulkin soja fa.
Tun mulkin soja ba ma mulkin dimokuraɗiyya ba.
Tun zamanin mulkin soja inda za a ɗauko decree ma iya matsar da mulkin soja, iya cewa ga decree kaza kaza, amma tun a lokacin aka samu wanda ya wannan challenge ya fito ya faɗi cewar sai an janye wannan Association for Better Human Rural Development Program, wanda yake gani a matsayin cewar wani abu ne wanda aka kashi domin nuna, domin matan gwamnoni da matan ministoci da matan ciyamomi da matan sanatoci da kawai da wanda suke cikin madafan iko su dinga bayyana kansu a matsayin wata fuska ko ta ado, kuma da kuma sannan samun wurin karkatar da kuɗaɗen al'umma, domin baya cikin kundin tsarin mulki.
Saboda lokacin da za a fita za su caɗa ado.
Za a sa convoy, za a shirya, za a sa hoda, a sa jan-baki, a sa kuɗi.
Kuma duk da ke cewa fa ana iya yin abin kirki a wannan lokacin.
Ana iya, amma kuma abin da ke faruwa shine abin da ke nuna baya cikin kundin tsarin mulkin ƙasa. Ofishinta shi kansa babu inda aka ce ofishin matar shugaban ƙasa zai iya gudanar da wannan abin.
Irin So a wancan lokacin ma kenan shi ya bibiyi akwai wani abu ma da matar shugaban ƙasa ke ya ce bai kamata ba, balantana a yanzu da muke mulkin demokradiyya.
Ya bibiyi Ƙwarai da gaske, ballantana kuma a yanzu da muke mulkin demokradiyya, an yi wannan, ya yi bibiya din, ya zo kuma ya yi challenge din, ballantana da ake yanzu mulkin demokradiyya, wanda muka yarda cewa demokradiyyar da muke a Najeriya tamkar tukunya ce mai murhu uku. Akwai ɓangaren wakilai, ɓangaren shari'a da ɓangaren zartarwa, wanda an ba kuma kowane dama ya je ci gashin kansa. So kaga abu ne wanda yana da mugun sauƙi, sai dai kuma yadda ka faɗa, barazanar da take cikinta da yadda kuma al'umma suke jin tsoron abin, da kuma in ce sai bango ya zage ake samun mugun kadangare ya shiga. Al'umma su suka fara karaya duba da wannan karayar da suke, shi yasa ma abin aka ƙara gwamnati samu dama, kuma in ce al'ummar da suke gani suke jin daɗin wannan abin da ba a bibiyar tasu, su kuma suka ƙara samun damar ƙara sa ƙaimi ta wurin ƙara firgici akan cewa kada mutane suna bibiyar al'amuransu na yau da kullum.
Ka san a kwana-kwanan nan akwai abin da ya faru a jihar Sokoto, inda ɗaya daga cikin matasa da take a wata mace ce ma mai amfani da kafar sadarwa ta TikTok.
Na so ga abin.
Ta fito ta bayyana halin da suke ciki zargi na cewa an kama ta, an je an ci zarafinta a ofishin 'yan sanda.
dangane da rashin tsaro,
Ka san akwai irin wannan wanda 'yan Najeriya, musamman matasa a yanzu, da suna so su yi abin, amma a ƙarshe sai ka ga garin yin gyara ko neman gyara sai su je su faɗa cikin wani abu wanda sai dai Allah ya kyauta.
Me kake gani, rashin sanin hanyar da ya kamata abu ne suke kaiwa ga su je su afka wa kurakurai wanda kuma za su zo suna neman ya za a fidda su?
Wato ko akwai rashin sanin hanyar ma, sannan kuma akwai abin da ake cewa collateral damage, wanda zaka je kai abu za ta iya faɗa ma, amma kuma cewar ka sadaukar ne. Amma in ka kalli yadda abubuwan suke tafiya, ko ni na kalli abin da ya faru a na Sokoto, na ga abin da ya faru akan ita wannan yarinya ta yi magana akan sha'anin tsaro. Kuma ko da na kalla ni abin nan wurin, zan iya amfani da wannan gabar in ba shi gwamnan Sokoton da yake kai a shawara akan cewar bai shirya yin mulki na dimokuraɗiyya ba, inda akwai hannunsa a kama wannan yarinyar.
Wato inda zargin ya tabbata.
Inda zargin ya tabbata. Domin me? Domin shi ya fito, ya zo ya fito ya roƙa, ya ce yana son a zaɓe shi, a ɗora shi yaƙi akan tsaro, a yaƙi akan kaza. Kuma number one abu shine number one citizen. In har ya yarda a rantsar da shi a
Wato na ji daɗi da kai amfani da kalmar ya roƙa.
Ya roƙa, ai ba wanda ya sai ɗora kansa. Ai kamar da faɗa ma, ba wani mai mulki ne sai ɗora kansa ba a dai Najeriya, kuma irin tsarin da muke tafiya a kai, ba wanda ya sai ɗora kansa. Shi ya roƙa, ya ce zai iya, aka mai campaign, ya bi duk local government, ya waye, wanda watakila Allah ne san irin wulakancin da ya karɓa hannun mutane kafin ya zo zama gwamnan. Watakila zai zo wani a jefe shi ma da tuwo, dan ana yi, mun san yadda yanayin siyasa mu take, a jefe shi da kaza. Kuma ya zo ya hau, ya kasa jura adawa daga hannun mace. Mace fa, mace matashiya kasa jura adawa kuma da gwamna.
To amma ka san Ka kiyaye.
A ni baka ji na faɗa ce na kiyaye, na faɗa idan har
kafin su kansu yan matan su sako ka a gaba, ka san yanzu za su kafe kamara, muna ba ku haƙuri, ba ana nufin cewa matan ba za su iya ba.
Ni ban ce ba su iya ba, amma
ka san ka lura a kwanan nan akwai abubuwa da mata suka yi a Najeriya na a zo a yaba musu. Abubuwa sun faru, kaga akan abin da ya shafi almajirai da walakancin da ake wa mutane a asibiti. Mata sun tashi kai tsaye a kafafen sada zumunta. Ban san ina irin ku suka shige ba akan irin wannan. Ga kamar ba ku cika yin magana ba dangane da irin waɗannan abubuwa.
Eh to ai mu masu fashin baki ne, duk da dai ana fashin baki ana tabawa, mu muna yin fiɗa, kamar yadda na faɗa ma, muna yin fiɗa da sarkin fawa yake akuya ne, mu barraje ta mu bugata, sai mutane su tsince su alƙalanci. Kuma wanda ke fashin baki baya ɗaukan side, sai ya ɗauki can, ya ɗauki can, ya ji abin da ke magana.
A yau ka ji shi a can, gobe ka ji shi a can.
Inda a gaskiya take mu faɗe, mu tsage ta, al'umma sai su alƙalanci. Amma duk inda ta kan kama amfani mu ɗaga muryar, mukan ɗaga daidai gwargwado, wanda kuma muna yi a yau da kullun ɗin, ba za kuma a fasa ba.
To mu je mu koma kan batunmu da muke tattaunawa dangane da hanyoyin da ya kamata 'yan Najeriya su bi domin neman haƙƙinsu da kuma jin bahasin ya aka, ina aka kwana, ina aka dosa dangane da kuɗaɗen da ake warewa ake kasafta su, kaji an fidda tiriliyoyi, manya-manyan kuɗaɗe na cewa za a yi aiki kaza. Idan yanzu aka ware kuɗi aka ce an sanya a ɓangaren lafiya, shi ɗan Najeriya sai ya je asibiti sai ya ga ai an ƙara masa kuɗin da yake biya nema. Ya za a yi mutum ya iya gane cewa an yi amfani da wannan kuɗin a wurin da aka ce an sanya su?
Ai kamar yadda na faɗa, zai iya neman Freedom of Information Act, amma kuma how busy we are, kuma ko in ce 'yan Najeriya yadda suke ɗaukan gwamnati kamar ta yi girman da yawa, ba za su iya ratsa ta ko su yi mata ratse ko kutse ba akan neman batutuwa ba. Wannan abin ya janyo mana abubuwa da dama. So mun me ai dama mutum ɗaya ba a kasakafe yake iya gwagwarmaya ba. Abin da ake yi dama ko a matakin gwamnati, ai voice and accountability. Wannan su ne abubuwa na farko, ɗaga murya. Yau a ce ni, alal misali, a ce na samu matsala akan harkar gwamnati ko na samu harka akan asibiti, abin da ya fi dacewa ya kamata in yi shine in nemo ire-ire na inda suka kai mutum 100 wanda su samu wannan matsala, mu ƙara haɗe kanmu, 100 su haɗu, 100 su haɗu. Duk inda muka kai wasu irin numbers muka zo muka ɗaga muryar mu, to astaghfirullah, duk me zai faru? In dai har za mu yi wannan sadaukarwa ce, kamar yadda na faɗa, za mu iya haɗe kanmu a wuri ɗaya, mu zo mu zauna mu yi maganar, mu ce gashi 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 ga abin da muka gani, ga kaza. To gwamnati ko ba dan mu ba, ko dan ta gyara, tunda dan al'umma take, akan al'umma aka rantsar
Kuma demokaradiyya an ce gwamnati ta jama'a.
Ta jama'a domin jama'a, kuma jama'a ta kafa ta, kuma domin jama'a su inganta suka kuma su ƙaru da ita. To ko dan jama'ar, in dai har jama'ar za su haɗe kai, in za a samu isasshen muryar da ake da buƙata, to yana mai tabbatar ma tabbacin cewa za a samu gyara ta ɓangarora daban-daban. To ai dan ya faru, dan mu duba mu kalli abin da ya faru mana lokacin da mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya da aka yi zanga-zanga nan ta EndSARS. SARS rukuni ne ɓangaren 'yan sanda da suke karɓar umarni da ƙarƙashin ofishin shugaban 'yan sanda na ƙasa, wato ko Inspector General 'yan sanda na Najeriya gabaki ɗaya. Suka fito da tsari wanda suke iya kama, ana ce musu Special Anti-Robbery Squad ko masu yaƙar fashi da makami na gaggawa. Suka zo suka ɗauki, suka fara shiga suna yaƙar 'yan yahoo, 'yan zamba, 'yan kaza. Sai abin ya kai ƙololuwar da aka kai aka kawo ma ko ba tare da court order ba a cikin birnin Lagos za a tare ka in ka sa ai nake ringa zargin su. Inda sai ka da ƙananan kaya ka shirya, ka sa laptop, ka hau yan Mercedes ɗinka ka shirya, za su tsaye da kai su caja wayar ka su ma waye, wanda ake ganin cewa akwai cin mutuncin, akwai humiliation a cikin wannan. Wanda wannan da aka zo aka fara gradually gradually, me ya faru? Ɗaya faɗa ɗaya suka faɗa biyu, biyu suka faɗa uku, me ya faru? Aka zo aka yi zanga-zanga EndSARS mai ƙarshe mai ta kafa, ko da a ce ya ja collateral damage, an ce an yi kashe-kashe a bakin Lekki Toll Gate, shugaban ƙasa bai sa executive order ya kashe SARS, ɓangaren department ɗin SARS ba an canza su zuwa wani abu ba.
An rikidar
An rikidar da su, sun koma sun ƙara melting, sun ƙara narkewa a cikin hukumar 'yan sandan, an ƙara ba su wani shashi.
hukumar 'yan sanda.
So ina ganin cewar idan har 'yan Najeriya za su iya gane cewar muryar tana da matuƙar muhimmanci kamar yadda ƙuri'un suke da matuƙar muhimmanci a ranar zaɓe, za su iya fitowa su ce kaza ko ce kaza ko ayi kaza, ina bi tabbacin cewar za a samu gyara. Domin me? In ka kalli shi kansa samun 'yancin kan Najeriya da aka kuma a pan-Africanism da aka kuma ko kuma nationalism da aka yi na korar Turawa da aka yi daga cikin ƙasa, wanda su Zik, su Habib Raji Abdallah, su Rauf Jakande, su wanda suka fito, irin mutanen Lateef Jakande da manya-manyan 'yan gwagwarmaya suka fito aka yi aka kori Turawa, wanda ako da suka tashi a wannan zamani, wanda suka tafi har gurin sarauniyar Ingila domin ba su yarda da abubuwan da suke faruwa a tsakiyar Turawa, aka fara samu, aka fara yin abin da ake cewa Chelmsford Constitution, wato constitution din farko na ƙasa Na haɗaka, wanda aka fara yi haka samu jam'iyyar NDPP wanda Herbert Macaulay ya kata.
aka nuna. Na haɗaka.
In dai har za mu iya yin wannan, a ce za a ɗauki irin wannan abin, to ina mai tabbatar da cewa in dai har yau za a yi a zamanin mulkin mallaka, to me yasa yanzu a zamanin da muke mallaka kanmu da kanmu za a ce abu ya gagara?
A zamanin mulkin mallaka. Idan ka lura, Abdullahi, akwai lokacin da an kaga hotunan kamar makarantu na a lokacin da ake mulkin mallaka da yadda ake zama, ka dubi yadda kuma a yanzu zaka ga ake cinkusa yara wuri guda. Kamar a jihar Kano akwai makaranta guda da aka ce tana ɗalibai sama da 4,000.
Wannan gaskiya ne.
Wanda idan ka je wannan makaranta sai ka ga, ya ilahil alamina, ina ma ɗalibi zai samu kyakkyawan natsuwan da zai iya koyan karatu a irin ta. To sai ka ga lokacin da aka yi wannan mulkin mallakan kamar an fi samun cikakkiyar kulawa da jama'a fiye da yanzu da ake mulkin kai. Kana ganin cewa kenan mutane ne suka sarayar da 'yancinsu har aka kai ga haka?
To, in magana an ce mutane suka sayar da 'yancin, zan iya yarda. Domin me? Domin in kana maganar yawa, a kar ka manta fa Najeriya ko kwatankwacin kamo kafa China ba mai ba a yawa. Amma har yanzu China in ka zo ɓangaren primary healthcare, primary education, harkar lafiya, harkar Matakin farko, za ga cewa yana tafiya wonderful, ba wani maganar kakayi kayi ko kuma kaza.
Wato harkar lafiya da ilimi a matakin farko.
Saboda me? Saboda suna da tsatsauran tsari da kuma dagewa ta wurin ci gaba a duk wani al'amari da ka taɓo, kuma da wurin yaƙi da cin hanci da rashawarsu ba sa wasa ko wargi ake. In an kama ka da allegation na cin hanci, ba makawa mutuwa da bakuntar lahira za ka yi wannan, kuma sai da sai aka lahira za ka yi da ubangijin ka yi. So idan za a yi maganar cewa ni ba na ganin cewar yawa ko wani kaza yana kaza, a samun ingantacciyar gwamnati da samun mutane waɗanda ake cewa technocrats, wato ko mazan jiya masu fikira da basira, waɗanda suka ga jiya suka ga yau kuma suke da gogewa da ganin ta gobe, za a iya samun su koma wanda za su yi abu domin girman Ubangiji da jin tsoron Allah su. A ce za a zo yau a zauna da al'ummar da masu mulkin da al'ummar da ake mulka, a zo a samu kyakkyawa da cikakken haɗin kai, kowa ya aje son zuciyarsa a gefe, a zo a sa son al'umma, to abin da ake cewa public objectivity, abin da ya shafi kowa, ba abin da ya shafe ni ba. An mun haihuwa a ce matata ta haihu, ina buƙatar ka taimaka mun, ko zan tafi Abuja ina neman kuɗin mota, ko zan da ko zan ina neman kuɗin, duk mu ajiye wannan, mu ɗauko akwai abubuwan da ake cewa su ne primary necessary assignment, wanda idan aka samu ƙalubale a nan, su ne abu na farko a mataki da kamata a fara yin su.
Abin da suke buƙatu na farko da ya kamata a fara sawa gaba.
Domin in ka wuce wannan buƙatun mataki na farko ɗin, ka ce za ka yi skipping ɗinsu, to su ne suke jagwalgwala al'amarin gaban. To idan har za mu ɗauko wannan objectivity, wato ko da haɗuwar kan al'ummar akan abu guda ɗaya don mun taimaka al'ummar, a ce gashi an ɗauko sahihiyar hanya ta gyara duk wa'annan, ina tunanin ba Kano ba, ba Najeriya ba, ko ina ma za mu iya keta wannan hazan, mu iya taɓo duk wani abu, domin mu ma mutane ne, yadda Allah ya halicci kowa haka Allah ya halicce mu.
Abdullahi, bari mu je mu tsahirta, idan mun dawo sai mu ɗora inda ɗorawar ta dace. To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa a wannan tattaunawa da muke yi tare da Dan gwagwarmaya kuma mai fashin baki akan harkokin yau da kullum da abin da ya shafi mulki, shugabanci da kuma harkar siyasa, Abdullahi Sidi Ali. Barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
Kafin tafiya hutun takaitaccen lokaci, mun tattauna damarmaki da 'yan Najeriya ke da shi wurin neman yaya ake mulkansu da hanyoyin da ake bi wurin mulkan nasu.
Gaskiya ne.
Sannan mun bayyana wasu ƙalubale da ake samu wurin neman wannan irin bayanai.
Gaskiya ne.
To a yanzu, a sahihiyar hanya wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya bayar, an yi amfani da shi, wani lokaci kuma sai a samu tutsu daga ɓangaren gwamnati.
Gaskiya ne.
Waɗanne kurakurai 'yan gwagwarmaya suke yi a wannan ƙasa tamu Najeriya da ya sa kokenmu bai cika kaiwa ga kunnen gwamnati har a iya yi wa jama'a abin da suke buƙata ba?
To, ka san akwai 'yan gwagwarmaya na gaskiya, wanda 'yan gwagwarmaya ne kaifi ɗaya ne, duk ta inda ka wasa su dai ta nan za su huda, ba maganar je ka ka dawo. Akwai kuma 'yan gwagwarmaya inda su 'yan gwagwarmaya aljihunansu ne, wanda akan yi amfani da su a cikin al'umma ma, sai a ɗauke su a kiwata su, su taho domin a ɗauko manufa, a ɗauko ajanda, ana son a zo a karkatar da abu kaza, amma da tafiya ta yi tafiya
Wato akwai 'yan gwagwarmaya kenan waɗanda ƙirƙiro su ake a kiwata su a
Ai tun da dai muka karɓi siyasa, su babu abin da ba za mu iya gani ba a cikin al'umma, ba abin da ba a iya siyasantarwa. Za ku iya samun mutane waɗanda za ga su nan an ɗauko su ƙwari ne sun taho, kuna tunanin cewa 'yan gwagwarmaya ne za ka To ba ya faru ba zamanin Babangida ba, Professor Charles Solarin, wanda yake ta ihu akan harkokin ilimin kaza, ilimin kaza, ilimin kaza.
Wato 'yan gwagwarmaya na bogi.
Babangida cewar babu talauci yawa a Najeriya da sauransu kaza. Aka ɗauke shi aka bashi, aka ce me za Babangida ya zauna da shi akan me za a iya, yace a People's Bank of Nigeria. Da aka yi bankin aka ba su ƙarshe Shekara nawa, me ya faru da ƙarshe?
Kuma aka ba shi.
Da ƙarshe kuɗin ya dawo kuma an yarda da kitin talaucin. So amma akwai wanda in ka ɗauke su ka ba su irin wannan karɓan ma ba za su yi ba, duk da dai shi ba a same su don allegation ba, an tabbatar bai ci kuɗin ba, 'yan Najeriya suka ba su wahala suka wuce bar da gaske gaske.
Ka san tunda yana ganin kamar gwamnati yana ganin iya aka yi kuma.
zai iya an same shi Wani da gaske an ba su ɗaya, duk da aka suna nan da yawa za ka ta gani ire-iren wannan. To magana ta domin Allah, kamar yadda na faɗa ma, akwai wanda 'yan gwagwarmaya ne, akwai wanda ba 'yan gwagwarmaya ba ne, 'yan gwagwarmaya aljihun su ne. Abin da ya kamata a ce an yi domin inganta ƙasa, domin samun ci gaba a ƙasa, domin kuma ta da domin mai da goben mu ta a ce ta yi kyau, mu zama ababen sha'awa kamar yadda ƙasashen duniya, shine kamar yadda na faɗa kuma kamar yadda zaka ji ana faɗa kuma manyan mutane suna faɗa masu hangen nesa, cewar a samu tsakanin mabiya da shugabanni kowa tsarkake zuciyarsa, a samu masu adalci, masu imani, wanda suke ganin cewar yes, wannan ƙasa an zo domin a kintsa ta, domin a shirya ta. Shi talakan nan
Wato kowa ya zama yana da sadaukarwa ta gaske.
Kowa ya zama na gasan. Akwai shugaban ƙasar Amurka da aka yi wanda ake cewa JF Kennedy.
Kennedy,
A Kennedy akwai campaign ɗin da yake wanda zaka ji yana cewa, "Don't ask for what your country will do for you, ask yourself what you will do for your country." Kar ka tambayi kanka abin da ƙasar ka za ta maka, tambayi kanka kai me za ka yi wa ƙasar ka. In dai har za a samu wannan, kamar abin da Murtala Muhammad yake faɗa ne, ke cewa Najeriya ƙasar mu ce ta gado, babu inda za mu iya mu je mu nemo ta matsala domin ta mu ce, domin mu ba mu ruwan mu da wasu westerners. Ba
Wato kamar kenan inda a ce irin su Murtala suna raye, da maganar tafiya ƙasashen waje aiki fa taso ba.
duka da Wannan duk komai muna da abin da muka providing a nan zamu iya. So dunkulewa a wuri ɗaya, samun haɗin kai, tsarkake zuciya, yadda cewar kai mabiyi ne, shugaba yadda cewar shugaba ne, cire son zuciya, daina siyan jiragen sama a lokacin da ƙasashe suke cikin wahala, daina cire kuɗaɗen gwamnati ana siyo manyan mutane motoci a sanda ake cikin wahala. Mu ɗauko irin ideology kamar ƙasar Burkina Faso, wanda Thomas Sankara, in aka kalli lokacin da nashi mulkin, a sanda ya zo shugaban ƙasar Burkina Faso, abin da ya fara yi shine yanke dukkanin AC na gidan shugaban ƙasa, ya ajiye motocin luxury, ɗauko motocin aiki, domin cewar gidan mulki ba luxury bane ba, ba abu ne na jin daɗi ba, mulki abu ne na aiki, domin haka Allah ya ce ai dan Balarabawa suna faɗan cewa sayyidul qawhadi yakum Balarabe mai ake cewa shugaban al'umma bawan al'umma ne.
Khadimuhum.
To bauta ce za a yi ta tsakani da Allah da Annabi. Idan aka sa ikilasin nan, ina ganin cewar babu wata hanya da za mu iya sassaita ƙasar mu da ya wuce wannan. Ni dai a tunanina babu banda wannan.
Wato da su 'yan gwagwarmayan da su shugabannin kenan, kowa ya tsarkake niyyarsa a kuma saka Allah a gaba da kuma ƙasar a gaba.
Da a ji tsoron Ubangiji. Da sa Allah a gaba. Da ni da kai da kowa, kar mu zama, duk da dai mun san an ce aka sai an ce if you want to test a true human being character, test with power. Duk da an ce an ba mu dai sai an ba da, sai an jarraba aka san da kware, amma duk mu tsarkake zuciyarmu, ina tunanin cewa za a samu ɗa, za a haifi ɗa mai ido.
Za a Na'am. To madalla, masu kallo da sauraro, a nan za mu takaita cikin tattaunawar tamu tare da Abdullahi Sidi Ali, masani kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, siyasa da kuma mulki.
Da fatan an amfana kuma abubuwan da aka faɗi domin a yi amfani da su wurin bibiyar abubuwan da ake yi a gwamnati da hanyoyi sahihai, halattattun hanyoyi wurin tambayar ina aka kwana, ina kuma aka dosa, za a yi amfani da su domin a ga cewa an sanya waɗannan shugabanni namu sun yi abin da ya dace a daidai wannan lokaci da 'yan Najeriya ke tsitsi, kowa ka taɓa yana kuka, rana zafi, inuwa ƙuna.
inuwa ƙuna.
Da wannan ke cewa mu kasance lafiya.